Mulki ya koma hannun Allah guda ɗaya marin jayi. Sannan sai Allah ya wa ranar kiyama kirari, ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. A yau za a yi wa kowa hisabi. Yau za a yi wa kowa hisabi. Babu wata shari'a da za a ɗaga ta a ce sai an gama bincike, ko kuma lauya zube zo ba, ko kuma ana nan ana tattara bayanai. Babu. La zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. Allah yana da gaggawar sakamako a wannan rana. Jama'a kun ji. Don haka dukkanin waɗanda aka yaudare su akan cewa wannan rana wane da wane sun isa, don girman Allah yau ku saurari hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna karantuwa ne kai tsaye daga cikin littafin Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya ce bayan an gama tattara mutane, fa yaqulu, sai Allah ya ce man kana ya'budu shay'an falyattabi, wanda duk ke bautar wani abu ya tashi ya bi wannan abu. Duk wanda ke bauta wani abu, Allah ne yake faɗin haka, ya tashi ya bi abu. Sai ya ce faminhum man yattabi'u shamsa, daga cikinsu akwai waɗanda za su tashi su bi rana don ita suke bautawa. Wa minhum man yattabi'ul qamara, wasu za su tashi su bi wata. Wa minhum man yattabi'u tawaghit, wasu za su tashi su bi ɗagutu. Ta ligiji gabji. Wani karatu sai hadisi jama'a.
Allahu akbar.
Wasu rana suke bautawa, wasu wata suke bautawa. Rana da wata sanannu ne. To amma idda matsalar take a ƙasar nan tamu, an cuci mutane ba a fassara musu menene ɗagutu fassara ta gari ba. Saboda 'yan brothers waɗanda suka rikide suka zama 'yan shi'a, waɗannan da aka fi sani a tarihin duniya a yau da cewa 'yan ikhwan, sun fassara ɗagutu kawai da kafirar gwamnati. Babu musulmin da ke shakka akan cewa ɗagutu kafirar gwamnati ɗagutu ce, babu tantama akan wannan. Amma ka san cewa ko limamin masallacinka ya baka doka da ta karo da dokar Allah, in ka bi shi ɗagutu ne? Ka san cewa ko shugaban ƙungiyarka ko malaminka ko mahaifinka ko waye ya baka wani umarni da ya karo da umarnin Allah, ka bi shi ya zama ɗagutu? Saboda haka takure ma'anar ɗagutu akan cewa azzalumar gwamnati, wannan na daga cikin kuskure a wajen takura fassarar. Sannan na biyu, menene implication na gano gwamnati kaza kafira ce? Wannan baya fassara cewa to shikenan sai a ce a tashi a yaƙe ta, sai a ce a tashi a janye daga gare ta. Wannan shine bala'in da su Ibrahim Yakubu Zakzaky suka saka matasan ƙasan nan shekara 30 da ta gabata. Tunda gwamnatin ƙasa ɗagutu ce, ba musulunci take bi ba, don haka a tashi a ƙaurace, a fita daga karatun boko, kar a aikin gwamnati, kar a shiga siyasa. Wannan da'awar by extension ita ce su Muhammad Yusuf suka zo suka raya ta, waɗanda ake cewa 'yan Boko Haram. Ita suka zo suka raya, domin Muhammad Yusuf dama asalin shi ɗan shi'a ne. Ya dawo ya ce ya tuba, ya komo ahalus sunna. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke mishi nasihar ahalus sunna, in ka ce ka zama ahalus sunna to ba change over ba ne, wato ba kawai na canza daga kaza na dawo kaza ba. A in ka zama ahalus sunna kuma sabon aiki ne jama'a. Abu na farko shine sai kai karatu. Bai yiwuwa kawai jiya kana ɗariƙa, yau ka ce ka zama ahalus sunna, kawai ma aje ka kai wa'azi a nan. Ina kai da za a je a yi ta wanke ka tukuna da sabulu? Baya yiwuwa. Ya kamata mutane su gane. Na daga cikin kuskuren da ahalus sunna sukan yi shine mutum yana bid'a, wai da ya ce ya dawo sunna dan shi malami ne a can, sai a ce wai zo ya karantar. Ba a yin haka ya ku ahalus sunna. Dan bid'a guba ce ya shaƙa wadda sharrinta tafi ruwan batir. Ka san ko daga cikin guba, in ka karanta chemistry, ruwan batir na daga cikin guba wadda take ɗauke da sinadarai masu farfasa 'yan hanji. Ɗauki ka watsa a cinye ka kaga yadda za ku ƙare. Zuba wa riga ka kaga yadda za ku ƙare. Tsotsi ruwan batir ka ga yadda za ka kwana. To ɗan bid'a gubar da ya tsotsa ta fi wannan. Saboda haka ahlus sunna, idan mutum yana shi'a a jiya, a yau ya ce ya zama ahlus sunna, Ba ku da 'yancin da za ku ce zo yi muku tafsiri ko zo yi muku Riyadu Salihina. Abu na farko tukuna, ya tuba, a tabbatar ya tuban. Abu na biyu, ya koma ya karatu wurin malaman ahlus sunna, ya sanya sunna take. Abu na uku, a ga tabbatuwar shi da zurfin kafar shi, sannan har abada kar ku taɓa sakewa ya hau mimbarin ahlus sunna. In makarantar wace a samu nahawu da sarf a bashi can gefe karantar, amma ku aje shi a tsakiyar ahlus sunna, wallahi tallahi sai ya haifar muku da bala'i irin bala'in da Muhammad Yusuf ya haifar. Shine hakikanin abin da ya faru. Muhammad Yusuf, uban shi asali wannan aƙidar shi ce cewa Boko Haramun. Ka tafi Gashuwa yanzu, Gashuwa da ke jihar Yobe, ka samu sarkin Gashuwa, sarkin Gashuwa na yanzu, Malam Abubakar Umar, mahaifin shi cikakken ɗan boko ne, shine cansala na Jami'ar Ahmadu Bello a wancan lokaci. Shi yasa a yanzu in kai kayi ABU, akwai wani hostel da aka sa mishi ainihin sunan Suleiman Umar, sunan wannan sarkin ne, don haka ɗan boko ne. Ya tashi yana kamfenin a zuba 'ya'ya a karatun boko. Baban Muhammad Yusuf ya tashi yana yaƙar shi cewa kada a saka 'ya'ya a karatun boko. Sarkin Gashuwa ya kore shi. Korar shi da ya shi ne dawon Gazarma ya zo ya haifi Muhammad Yusuf. Ni da shi na taɓa tambaye shi, kai ya aka kai Babarbare put amma kana jin Fulatanci gar? Ya ce tsakiyar Fulani aka haife shi. A 1980 baban shi ya taho kawo wa Mai Tatsine gudunmawa ta yaƙin da Mai Tatsine yake, aka kashe shi a wajen Rijiyar Zaki a bayan garin Kano. Da haka wannan Yusuf da kake ji ba shi ne mahaifin shi ba, wanda ya riƙe shi ne bayan an kashe uban shi shine wan uwar shi. Saboda haka waɗannan irin mutanen, kuskuren farko da 'yan uwanmu ahalus sunna suka yi da suka ba shi dama ya zauna ya kafu. Don haka lokaci kaɗan kawai waccan aƙida sai ta taso mai. Sannan sai me? Sannan sai Zakzakiyya. Ya taɓa yin Zakzakiyya. Idan ka zauna da Zakzaky, Allah in ba Allah ne ya taimake ka ba, har abada ko ka tuba ba za ka ƙaunaci ahlus sunna ba. Dukkan waɗanda suka ce sun tuba sun bar Zakzaky, har yau za ka gansu suna gefe-gefe, ba su yadda su saje da ahlus sunna. Ka cire Aminu Daurawa, shi kaɗai ne ya bar tafiyar Zakzaky ya dawo cikin ahlus sunna. Shi ma ina faɗi daga cikin contributing factor, na farko ya yi karatu, na biyu yana da tsarkin zuciya, dan Allah yake yin abin. Sannan na uku, a lokacin yana da ƙaramar ƙuruciya, dan bai wuce shekara 23 zuwa 25 ba sanda aka bar tafiyar. A lokacin Zaria suka zo 1995 ko 1996, suka yi wani wa'azi da suka sanya mishi Jana'izar Shi'a. Suka muƙabalanci Zakzaky cewa in ya fito cikin uwar shi ɗan halal ya zo, yau suna da magana da shi, su ne jama'ar shi. Yau ba su Albani ba ne balle a ce dama maƙiyan shi ne. A'a, yau ɗaliban shi ne suka ce ya zo. A ƙofar Doka tsakiyar cikin birnin Zaria, 'yar taƙa ce kaɗan da gidan Zakzaky, suka ba shi wannan challenge ɗin har ƙarfe 1 na dare. Bai fito an amsa wannan jawabin ba. Maganar da nake ita ce, duk lokacin da ya zama ka bi tafiyar Zakzaky, yana da wahala ka dawo ka saje da ahalus sunna, saboda daga cikin makircin da yake yi, zai kyamatar da kai ahalus sunna, zai kyamatar da kai kasantuwarka tare da ahalus sunna, zai wargaza maka dukkan wani malami da ke zuciyar shi. Koma ka karanta da'awar Muhammad Yusuf, sai da ya zama babu waɗanda yake kyama, ba waɗanda yake ƙi sai ahalus sunna. Me ya faɗi a cikin wasiƙar shi da ya aika, buɗaɗɗiyar wasiƙa, cewa in ya ce 'yan al'ada, suwa yake nufi? Ya ce 'yan izala. Sannan duk target ɗin Muhammad Yusuf a cikin list na malaman da za a kashe tun daga nan garin Bauchi har ko'ina, malaman ahalus sunna ne. Babu malaman 'yan bidi'a ko ƙwaya ɗaya, shi ba shi da matsala da su. Matsalar shi da malaman sunna ce. Wace irin da'awa ce za a zo za a tabbatar da musulunci amma malaman sunna su ne ake hari? Wace irin da'awa ce wannan?
Sannan a wannan wurin Malam Ja'afar ya zauna ya wani kaset, mu kaset ɗin muke da shi kawai mun yi documenting ɗin shi. A nan ya muku nasiha, har wani yana ce mishi ai Muhammad Yusuf kaza, sai Malam Ja'afar ya ce kai a kaset kake jin shi, ni kuma ya zauna gaba na ya karatu. A nan wurin aka yi haka ko ba nan aka yi haka ba? A nan aka yi haka. Saboda haka ku kiyaye jama'a, idan kana son sunna to mataki na farko shine ka je ka karanta ta. Bari in yi muku misali za ku iya fahimta. Idan mutum ya je ya karanta history, ya degree, ya masters, ya PhD, ran da yake son ya zama medical doctor ya zai yi? Sai je siyo farar riga ya ɗinka ya sa ya ɗan kawo wannan ɗan abun gwada idanuwa da ya rataya a wuya, shikenan sai a koma ana ce mishi doctor wane. Malam Mamuda ka ba da kirjinka ya dangwala maka wannan karfan. So ya kamata mutanen mu su shiga taitayin su jama'a. Duk wanda yake son ya magana a cikin sunna ya je zauna gaban malamai su koya mishi. In ba renin wayo ba jama'a, ka taba ganin wanda ya je karanta geography? Ka taba ganin wanda ya karanta geography an tafi kotu ya miƙe a matsayin shi na lauya yana kare wani case? Ko da uban shi za a ƙwace gona ba zai sanya kaya baƙaƙe da necktie ya je ce shine barista wani ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To sa'an nan mutanen Bauchi kuna daga cikin waɗanda aka yaudara akan haka, amma wallahi ba mu zarge ku ba, don mun san mutane ne masu son alkhairi. Sai dai ya kamata ku rinka taka tsantsan. Duk abin da ya zo a tsari na sunna kafin ku karɓe shi kuna da malamai, sai ku je ku tambaye su, ala gafarta malam, ga wata aƙida ta ce kaza, ga wata fatawa ta ce kaza, ala gafarta malam ku ne malamanmu. Sanda aƙidar ƙadariyanci ta fito, ka karanta Sahihu Muslim, tabi'ai ne da aƙidar ta fito a ƙasar Iraq, aƙidar cewa Allah bai san abin da za a yi gobe ba, sai in abin ya faru sannan yake sani. Da aƙidar ta fito a ƙasar Basra, sai waɗannan tabi'ai sai suka ce to yanzu mu dai ba malamai ba ne, ɗalibai ne, kuma wannan aƙida ba mu taɓa jin a hannun malamanmu da muka yi karatu ba, amma bari mu shirya bana mu tafi aikin hajji, mai yiwa Allah ya haɗa mu da wani malami cikin sahabbai ya yi mana bayani. Ya ce muka kintsa muka tafi aikin hajji, Yahaya ɗan Ya'amur ya ce da muka isa sai muka haɗu da Abdullahi ɗan Umar. Ya ce wannan ya zauna dama, wannan ya zauna hagu, algafata malam, wasu mutane ne suka bullo a wurinmu suna musun ƙaddara Allah, me za ka ce? Ya ce waɗannan mutane in ka haɗu da su ka ce ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Sai kwararo wannan hadisi da ka haddace, hadisi na biyu cikin arba'una hadis, shine har ya kawo wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai ka yarda da kaddara, Allah yana sanar da duk wani alheri da duk wani sharri, wanda ya faru da wanda zai faru, sai ka yarda da haka zaka zama mumini. Jama'a, yana daga cikin kuskure kawai wannan aƙida ta zo wai dan an ce Ƙur'ani da sunna kawai sai ku bi. Sai ku bincika Ƙur'ani da sunna ɗin a ƙarƙashin fassarar wa. Ba wai kawai mutum ya ci burabusko ya ƙoshi kawai ya zo ya fassara aya ya fassara hadisi, sai a ce man salafuka fi hadha, wa ya gabace ka akan wannan fassarar? Malam Bakar Gumi kullum zai fara karatun Sahihul Bukhari sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Sai ce kuma ba za ka taɓa karanta Ƙur'ani ko hadisi ka fahimce shi ba har sai ka bi fassarar malaman farko. Su waye malaman farko? Su ne sahabbai, su ne tabi'ai, su ne tabi'u tabi'ina. A cikin hadisin Imran dan Hussein wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen nan da Annabi ya ce zamanin su shine zamanin alheri, zamanin da shi ya rayu, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai. Daga nan to addini ya ƙare. Duk inda ka ji addini ruɗani ne, don haka ana son a ɗauko addinin da ba ruɗani a koma wancan zamani. A lokacin ne duk wata aya fassararta da aka yi babu karo da juna, duk wani hadisi babu karo da juna. Amma daga baya an rinka samun mutane mabambanta sun shigo cikin addinin da mabambantan manufofi. Saboda haka wannan aƙida da suke kiranta Boko Haram ba a Najeriya ta samo asali ba.
Na yi jeren giyar kasusuwa waɗanda na kawo cikakken tarihinta. Na yi gamsasshiyar lacca awa 4.5 a Zaria, na sa mata karan bana maganin zoman bana. Ku je ku bincike ta. Sannan na sake yin wata lacca wadda na sanya mata ƙarshen alewa ƙasa. Sannan kwanan nan kuma na sake yin wata lacca na sa mata in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in an gani ba a buga da kyau ba. Ne ma wasiya ka je ka samu jeren giyar waɗannan laccoci, za ka samu gamsassun bayanai tare da dalilansu, insha Allahu ta'ala. Don haka jama'a, dukkanmu mun yarda da cewa duk wani abu da ake bi ko ake bautawa ba Allah ba, wannan abin kafirci ne. Duk wata doka da ba ta Allah ba kafirci ce. To amma lazimin wannan maganar kuma, kafin ka ce to shikenan bari mu tashi mu ɗauki mataki, sai ka je ka yi consulting malamanka, sai ka nemi shawarar malamai. Mu abin da ya taimake mu jama'a, duk wani matashi da ya taso Najeriya ai ya taso da zafin kai, amma Malam Abubakar Gumi ne yake saitin mu a lokacin. Su Zakzaky lokacin sai suka ce Malam Abubakar Gumi malamin gwamnati ne. Tunda suka ce malamin gwamnati ne shikenan, don haka ba shi da value, ba shi da daraja a wurinsu. To duk da a wadda za ta zo ta condemning malamai, a ɗauko wasu matasa waɗanda ba inda aka san tarihin karatunsu, ba wanda ya amince da nunarsu, ya zama wai su ne za su zama malamai. Waɗannan matasan fa sai da ya zama suna zama a gaban Bin Baz, su yi mishi fatoyi, in ya gama ba su amsa sai su ce ƙarya yake, duk maganganun da ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan zauna a gaban Bin Baz da Uthaymin da babban malamin hadisi Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sai sun gama musu fatawa kakaf, sai kuma su ce duk abin da suka faɗi son zuciya ne, don su malaman gwamnati ne. To jama'a, idan from the international level down to the lower level, our local level, tun daga kansu Bin Baz, Uthaymin, Albani, Abubakar Gumi, a ce waɗannan malaman gwamnati ne, don girman Allah a duniyan nan ka nuna min a yau ko a wannan zamanin suwaye malaman Allah. Jiya muke baku labarin Malam Abubakar Gumi, don da yawa nan waɗanda ke tare gaban ba su san shi ba, don matasa ne, wani yau shekarar shi 28, wani 23, wani ma shekarar shi 15. Har malam ya tafi kabari shi bai ma taɓa haɗa zamani da shi ba. Idan in aka ce su Malam Abubakar Gumi malaman gwamnati ne, to ma ga su wane ne malaman Allah? Malamin da ya mutu ba shi da riga mai kyau ta naira 500. Rawanin kanshi bai wuce naira 150 ba har ya rasu. Dubi shehin garinku, bandir nawa yake ɗaurawa a ka kawai. Gidaje guda nawa yake da su? Malam Abubakar Mahamudu Gumi, bari ku ji, har ya koma ga Allah gidan shi ƙwaya ɗaya ne, kuma bari ku ji tarihin gidan. Sardauna ne ya ba shi filin kuma ya gina mishi. Kun ji ɗaya? Na biyu, abokin shi Shagari ya ba shi fili a Abuja, yana nan filin a Area 11 a Abuja. Amma har Malam Abubakar Gumi ya mutu bai taɓa zuwa ya ga filin ba. Jarmai Usaini lokacin da ya zo yana ministan Abuja har ya zabtare wani ɓangare mai yawa na daga filin, sai daga baya ne 'ya'ya da almajiran malam suka je suka raya filin. Yanzu an yi makarantar naziri da primary da secondary a wurin, an sa mata Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, tana nan da ka zo kwanar za ka yi kwanar Area 11 kafin ka shiga kwanar Shagalinku. Waɗannan malaman, Malam Abubakar Gumi tun da yake bai da motar kanshi, in ga gan shi da mota kawowa aka ba shi kyauta. Akwai lokacin da motar shi ta tsufa aka rasa yadda za a yi, sai zuwa aka ɗauke ta bai sani ba, aka kawo sabuwa aka aji. Malam Abubakar Gumi ne za a kawo mishi sadaka buhun shinkafa tirela ɗaya. Ina 'yan kasuwa, tirela ɗaya buhu 600 da nawa kenan. Sai ce ku ɗau buhu ɗaya ku kai min gida, sauran sai a raba wa bayin Allah. Tsakaninka da Allah. Allah ba shehin ahlul bida'a ba.
Wallahi ko shehin ahli sunna ne yanzu samun mai imanin da zai iya haka. A cikin buhu 600 ka ce a kai maka buhu ɗaya gida, saura a rabawa bayan Allah. Sannan ka koma ka ga a kawo motoci, shugaban ƙasa Babangida ya aiko da motoci sababbi tingal daga kamfanin Fijo guda 50. Malam sai watsa musu mabudan sai ya ce ku raba. In za su yi hayaniya ya ce don Allah ku yi shiru mu yi karatu, ko kwaɗe ba zai ɗauka ba. To yanzu jama'a, wannan malamin gwamnati ne, gwamnatin mata ba shi yaƙi karɓe. Kuma jiya mun kawo muku tarihi ɗan kuɗin shi na fanco da gratuity suke dannewa saboda ya faɗa musu gaskiya. Amin amin. To jama'a, abin da muke so ku gane, wasu da'awoyi ne aka zo da su waɗanda ba a zo da su ba sai da aka fuskanci sunna ta karɓa a duniya. Domin na son ku gane duk waɗannan da'awoyin da suka taso ba su taso ba sai da sunna ta taso. Kun taɓa jin labarin Shi'a shekara 40 da ta wuce? Ina dattawa? Akwai dattijan da ya taɓa jin labarin Shi'a tun daga sanda Najeriya ta samu 'yanci 1960 har zuwa early 1970? Babu. Lokacin da sunna ta taso sannan sai aka danno Shi'a. Lokacin da da'awar sunna ta ƙarfi, matasa sun ba da kai, shine aka zo da wannan da'awa ta Boko Haram. Ku je ku gani, 95% na waɗanda ta girbe ɗaliban ahalus sunna ne, waɗanda suka haddace Ƙur'ani. Waɗannan ɗaliban da suke University Maiduguri, suke ATBU, suke ABU, suke FUTU, suke FUTA, suke ina ne, suna manya-manyan digirori waɗanda nan da shekara 20 Allah Allah ba za a mai da wannan asarar ba. Shi yasa wani abokin Muhammad Yusuf, dab da za a kashe Muhammad Yusuf, ya mishi text ya ce, "Muhammad Yusuf, ka cuci musulunci da musulmai. Allah ya isa, Allah ya maka kisan kare a saura, babu likafani, ba wanka, ba sallah." Sai in kai Bahaushe ne na gaske zaka gane ma'anar wannan. Abin da ake nufi da saura shine bayan gari. To in kare ya mutu ba a kai shi makabarta, can ake zuwa bayan gari a jefar da shi. Ka taba jin limamin da ya ce a taro a mai wanka? Ka taba jin limamin da ya ce a taro a mai sallah? To ya ce Allah ya maka kisa irin kisan da Allah ke wa kare. Wannan addu'ar ta ci Muhammad Yusuf, ba wanka ba sallah. Shi yasa lokacin da zan yi wannan lacca da na sanya mata taken "Ƙarshen alewa ƙasa", kasad ne na Malam Ja'afar wanda ya a Maiduguri, na ɗauka na sa muka rinka tattaunawa a bisa tsari na 'yan jarida. Ka je ka nemi kaset ɗin, guda biyu ne. Sai da na gayyato shi wannan Malam Aminu Gwandu, na ce mishi, "Malam Aminu Gwandu, kai kai wannan addu'a, gashi ta kama Muhammad Yusuf." Sannan addu'ar Malam Ja'afar ya yi wasu manya-manyan addu'o'i, ya ce idan wannan aƙida gaskiya ce, Allah ya ƙarfafe ta; idan wannan aƙida ƙarya ce, Allah ya rusa ta ya wargaza masu ita. Sai gashi Allah ya rusa ta ya wargaza masu ita. To abin da muke faɗi jama'a, babu shakka a tsarinmu na Ahlus sunna ba mu yadda da duk wani kafirci ba, ba mu yadda da duk wani zalunci ba. Yau nake akan haka muka yi bakin jini. Yanzu laccata da zan yi gobe fa, zan yi lacca ne akan shirka da illolin shirka. Ai akan haka muka yi bakin jini. To yaushe za a ce kuma mu mune wa kafirci kara? Amma kowane kafirci akwai tsarin da ake bi. Annabi ya zauna shekara 13 a Makka, sallah ake ana salati? Zunzurutun kafirci ake. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya yaƙe su, ya yi hijira. Sai da aka ce mishi a yau in saurayi ya buɗe Alƙur'ani ya ga aya kaza, sai ce to shikenan, a tashi a tafi police station. Dole ne sai ka je ka shawarci malamanka yaya ake yin abu. Amma sai su rikita matasa, ai wallahi tsoro ake ji, ai wallahi a'a. Musuluncin ana neman yarda Allah ne ko kuwa ana neman yardan mutane ne?
To in dai yarda Allah ake nema, Allah da ya ce a yi musulunci yana da hanyoyin da ya faɗi a yi musulunci. Munasaba akan wannan, wani saurayi ya aiko da takarda, ya ce a ba da shawara, ɗaliban ilimi suna ainihin shiga siyasa. To ba mu san irin yadda siyasar ku take a nan ba, amma abin da muke cewa, idan ta kai malamanku sun zauna sun ga dacewar ɗaliban ilimi su shiga harkar siyasa, in ta kai ɗaliban ilimi su tsaya takara ko malamansu su tashi su yi musu kamfen, babu dalilin da za a hana su yin wannan a tsari na musulunci. Domin in ba ku yi haka ba, maƙiyanku suna nan sun gama zige ku gefe guda. Ca nake 'yan Shi'a suka fara zuwa da wannan aƙidar, to yanzu 'yan Shi'a sun zo sun rungumi siyasa. 'Yan Shi'a su suke cewa kar ai karatun boko. Yanzu 'yan Shi'a nawa ne injiniyoyi ko doctors? 'Yan Shi'a nawa ne lauyoyi? So wannan contradiction ne. Ina fata an gane, tufka ce da warwara. Jama'a, ina tabbatar muku da cewa haƙiƙanin al'amari, wanda di yake bautar wani abu wanda ba Allah ba zai tashi ya bi shi a dandalin alkiyama. Abin da hadisin mu yake cewa kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa tabqa hadhihi al-umma wa fiha munafiquha. Sai ya zama duk an tarwatse, kafirai masu bautar rana, masu bautar gunki, masu bautar ɗagutu, duk an tarwatse sai musulmi. To a cikinsu kuma munafukansu suna ciki. Dama munafukai duk inda ake, a wurin wa'azi suna nan, sallah suna nan, wurin makabarta, duk inda ake suna nan, amma kullun su suna da mugun nufi akan musulunci. Saboda haka sai al'ummar musulmi su kaɗai za su rage, ga sunan munafukansu suna ainihin tattare da su ainihin a cikinsu. Ku ba mu torchlight. Allah ya kyauta. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Fayatihimullahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu, su waɗannan musulmi waɗanda ke zaune tare da ainihin munafukansu. Fayaqulu, sai ya ce, ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Fayaquluna, sai su ce, haza makanuna hatta ya atiyana rabbuna. Sai su ce muna nan a inda muke, ba za mu kau ba har sai Ubangijinmu ya zo ya same mu. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai fara zuwar musu a matsayin jarabawa, ba zai zo da sura ta haƙiƙa wadda ya siffanta kanshi da ita a cikin Alƙur'ani ko kuma cikin sunna shi ingantacciya ba. Idan ya zo sai su ce a'a, muna nan har sai Ubangiji ya zo. A nan dangane da ayoyi waɗanda suke zuwa suna siffanta Allah Maɗaukakin sarki da hadisai, abin da yake wajibi akan dukkan musulmi shine ya imani da su a bisa yadda suka zo. Dukkanin abin da ya zo a Ƙur'ani ko sunna ingantacciya game da suna ko siffa Allah, ka gudanar da shi yadda ya zo. Amma in ka zo siffanta shi sai ka ce a'a, baka da ‘yancin ka siffanta shi dan nassi bai siffanta shi ba. Misali, Ƙur'ani yana cewa yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah sama da hannunsu. Lallai ne Ƙur'ani ke nuna kenan Allah na da hannu, sai ka ce Allah na da hannu. To ya hannun yake? Sai ka ce ba mu sani ba, domin nassi bai siffanta mana ba. Don haka Ahlus sunna suna imani da siffofin Allah a bisa yadda suka zo a cikin Alƙur'ani, amma wajen siffanta siffofin sai su fawwala al'amarin ga sanin Allah. Naka ce Allah na sama, sai ka ce ka yadda Allah yana sama. Yaya yake a sama din? Sai ka ce a baka sani ba, domin Qur'ani da sunna ba su bayyana ba. Wannan ita ce aqida ta ainihin Ahlus sunna. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Fa idza jaa rabbuna arafnahu, sai ce idan Ubangijinmu ya zo za mu gane shi. Fa ya'tihimullahu, suna nan a tsaye a dandalin kiyama sai Allah ya zo. Fa yaqulu, sai ce ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Fa yaquluna, sai ce anta rabbuna, tabbas kai ne Ubangijinmu. Fayad'uhum, sai Ubangiji ya kiraye su. Fayudrabu as-siratu baina dhahrayni jahannam. Dama ba mun ce an zo da wutar jahannama ba? To sai Allah ya sa a ɗauko siraɗi sai a ɗora akan wutar jahannama. Shi siraɗi ɗin gada ce siririya, amma ƙarshe kuma fa aljanna ce. Don haka in aka kawo siraɗi sai a ɗora shi akan wutar jahannama. Ƙarshen siraɗin shine wutar jahannama, ai shine aljanna, afwan. To jama'a kun ji, annabi ya ce fa akunu awwala man yajuzu min ar-rusul bi ummatihi. Allahu akbar.
Ya ce sai in zama ni ne manzo na farko da zai fara wucewa da al'ummar shi. Haka ya ce cikin hadisin Abu Huraira wanda ke cikin Bukhari da Muslim, ya ce nahnu sabiquna al-awwaluna yawmal qiyama. Mu ne muka zo ƙarshe duniyan nan, amma ranar kiyama mu za mu fara shiga aljanna. Allahu akbar. Dan haka ya ce duk manzanni suna tattare da al'ummarsu, ni ne za a fara wa izini tashi ka tsallaka siraɗi kai da al'ummarka. Wala ya takallamu yawma idhin ahadun illa rusulu. Manzan Allah ya ce a wannan rana ba wanda zai yi magana sai manzanni. Waliyai ba za su yi magana ba, shehunnai ba za su yi magana ba, malamai ba za su yi magana ba, hujjifai da duk wani mai daraja, manzanni ne kawai za su yi magana. Me za su ce? Wa kalamun rusul yawma idhin Allahumma sallim sallim. Su ma in sun tashi magana cewa za su yi Allah ka kiyaye, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka tsare mu, addu'a za su yi. Ba wanda ya isa. Mai Qur'ani ya ce la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Ba wanda zai magana sai wanda Allah ya bashi izinin ya magana, shi ma in ya tashi abin da aka faɗi ya faɗa shi zai faɗa. Ba wanda ya isa jama'a. Wallahi tallahi taron alkiyama ba taron assembly ba ne. Kar ku ruɗa mutane cewa ai akwai wata hanya da mutum zai bi ya yi dabara, ai akwai yadda za a yi, ai ka yi mana hidima ranar kiyama za mu riƙe ka. Ka ce shehi a bani jali tun anan ya fi mini. A baka jali a nan ko a sai maka kati na 750 na MTN kasa ya fi maka amfani. Dan ka san ka ci wani abu, amma wallahi in kuka je lahira ba wanda ya mallaka. Da shi da kai ba ku mallaka ba. Kaji kowa zai tashi tsirara, ba wanda yake da account. Sai an bincika an ga menene ka aikata, me ya shiga me ya fita, kowa ta kanshi yake. Wa fi jahannama kalali. Annabi ya ce kuma a cikin wutar jahannaman nan da za a tsallaka akwai mala'iku suna riƙe da ƙugiyoyi. Allah ya sa ka taɓa ganin ƙugiya hook. Mala'iku suna cikin wutar jahannama, don dama Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Waɗanda ke azabtar da ‘yan wuta a cikin wuta mala'iku ne, don haka mala'iku su ne ma'aikatan cikin gidan wuta. To suna cikin wutar ga ƙugiya sun riƙe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mithlu shauki sa'adan. Mithlu shauki sa'adan sai ce kamar zarnaƙo. Zarnaƙo wata irin muguwar ƙaya ce. Sai annabi ya ce to kamarta har ra'aitun shaukar sa'adan? Ya ce wa sahabbai kun san ƙayan nan ta zarnaƙo? Qalu na'am, sai suka ce i. Qala sai ya ce fa innaha mithlu shauki sa'adan, to kamar ƙayar zarnaƙo take, ghaira annahu la ya'lamu qadra izamiha illa Allah. Sai dai girmanta ba wanda ya san girmanta sai Allah, amma annabi ya musu kwatance ne daidai da gwargwadon yadda kwakwalwarsu za ta iya kamawa. Takhtafun nasa bi a'malihim, waɗannan ƙungiyoyi za su rinka binciko mutane ne da gwargwadon aikinsu, sai a ce wane tashi ka tsallaka. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim, ku karanta Riyadu Salihin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana aje wani a bakin gabar siraɗin, ana ce mai ya tsallaka, sai kafa shi ta sulluɓa sai ya wuta. Me yasa? Saboda ya taɓa cin amana. Me yasa? Saboda ya yanke zumunci. Kun ji laifi guda biyu wanda ke hana tsallaka siraɗin ma. Da zaran ya saka kafa shi zai tsallaka sai ya sullube, saboda ya yanke zumunci. Kana da 'yan uwanka suna Kaltungo, yau shekara nawa baka je ziyararsu ba? Daga ina aka auro mahaifiyarka? Daga Sokoto. Baka taɓa zuwa ziyarar kakanninka ba. Daga wanne gari ka taso? Ka taso ne daga birnin Kebbi, amma yau shekara ka 40 a garin nan baka kai 'ya'yanka sun san dangi ba. Ka yanke zumunci ko baka yanke ba? To wuta. Sannan cin amana. Jiya ake magana wani ya ba da shago, ya ce bai yafe ban aka ba da bashi. Kuma kai ka ce kana jin tausayin masu cin bashi, to ka ba su, ka ci amana, don haka wuta za ka shiga. Abin da ke hana maka shiga wuta shine tuba. Don haka ku kiyaye jama'a, kar ku yanke zumunci.
Sannan kada ku ci amana. Amanan nan tana da faɗi, jama'a. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Me ya faru? Amana Allah ya ce wa sama, zaki iya? Ta ce ba za ta iya ba, ta ce tana jin tsoro. Ƙasafa za ki iya? Ta ce a'a. Duwatsu za ku iya? A'a. Mutum sai ya ce a kawo, a kawo nan, shi zai iya. Innahu kana zaluman jahula, saboda jahili ne, azzalimi ne, bai san amana ba. Ko magana ce mutum ya kira ka ya ce wane, eh, ka ji magana kaza, to amana ce. Ran ka je ka faɗa wani ba tare da izinin shi ba, to kana daga cikin waɗanda za su sulluɓa cikin wutar jahannama karan farko kafin tsallake siraɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faminhum man yubaqu bi amalihi. Daga cikin masu tsallake siraɗin nan akwai wanda zai kafe ya kage a jefa shi a cikin wutar jahannama saboda mugun aikin shi. Wa minhum man yukhardal, daga cikinsu akwai wanda da rarrafe, kun dai san rarrafe, to wani da rarrafe zai tsallake. Summa yanju, sannan ya tsira. Hatta idza arada Allahu rahmata man arada min ahli nar. Haka mutane za su yi ta afkawa wuta. Dama Qur'ani ya faɗa ya ce wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya bi ta kanta, kowa sai ya bi ta kan wutar jahannama. Sai ce kana ala rabbika hatman maqdiyya. Allah ya riga ya zartar da wannan. Idan 'yan wuta suka shiga wuta, wuta ta cika, to in Allah Maɗaukakin sarki, kun ga Allah yana da wani kirari, shine wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Wannan rahamar jama'a ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya sa muke fata Allah ya ji kanmu ko muna da rai ko mun mutu, ko a kabari ko a dandalin alkiyama. Wannan rahamar idan 'yan wutar suka shiga, duk wanda ya shiga wuta fa ba kuskure ba ne, laifin shi ne ya kai shi, ba kuskure. Duk wanda ya shiga ba zalunci ba ne, laifi yawa Allah, amma kuma sai tausayi ya kama Allah. Allahu akbar. Idan tausayi ya kama shi, sai kuma ya nufin fitar da wasu daga cikin waɗanda sun azabtu. Yo jama'a, yanzu ko mai walda aka samu ya dallara maka wannan wutar tashi a goshi minti 5, ana ca bayan minti 5 sai a ce yayi, ai ba za ka ƙara laifin ba. To balle wutar jahannama aka jefa mutum. To sai Allah in yi nufin rahama za a fitar da wasu waɗanda asalinsu musulmi ne, amma sun aikata laifuffuka, kuma Allah bai nufe su da yafe musu karan farko ba. Amara Allahul mala'ika, sai Allah ya umarci mala'iku an yukhriju man kana ya'budu Allah. Sai Allah ya ce duk wanda ya kasance yana bauta Allah a duniya su fitar da shi. Fa yukhrijunahum, sai mala'iku su fitar da su. Wa ya'rifunahum bi athari sujudi, mala'iku za su gane waɗannan mutane da alamomin sujuda. Allahu akbar. Ana yin sujuda ne akan gaɓoɓi bakwai, haka hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari. Goshi da hanci abu ɗaya, don haka duk sanda kai sujuda ka tabbatar hancinka ya sauka a ƙasa, duk gayinka. Don wani zai ɗauka ya je ya shafa mai, ya goga kaza, ya goga kaza, in ya zo sai ka ga yana ɗanyi, yana ɗan wayau haka, hannun sai ga yana ɗanyi haka kamar yana tsoma shi a kashi. Kai gayu, ka saki hannunka ka rungumi ƙasa. In ma ba kai haka ba nan za ka koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dan haka me zai biyo baya? Sai Allah ya sa a cire su, amma za a gane su ne da gaɓoɓin sujuda. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa harrama Allahu ala nari an ta'kula athara sujudi. Allah ya haramta wuta ta ci shaida sujuda. Fa yakhrujuna minan nari, sai su fito daga wuta. Fa kullu ibn adam ta'kuluhu an-naru illa athara sujudi. Manzo Allah ya ce dukkanin jikin ɗan adam in aka saka shi a wuta, wuta za ta ci, amma banda inda yake wurin shaidar sujuda ne. Kun ji alaƙar da ta sa Bukhari ya kawo hadisin a ƙarƙashin babin falalar sujuda. Sujuda na da falala ko ba ta da falala? To dan uwa sai a dage, dan haka ba a yi wa kowa ita sai Allah.
Ba a yi wa kowa ita sai Allah. Wannan fuska darajarta ta kai Allah kaɗai ake risina wa ita. Goshi da hanci abu ɗaya, tafukan hannaye guda biyu sai ka ce uku, gwiwoyi guda biyu sai ka ce biyar, sannan gefen yatsu na ƙasa na ƙafa bakwai kenan, kowane ɗaya ake kirgawa a matsayin ɗaya. Waɗannan gaɓoɓi su ne gaɓoɓin sujuda waɗanda in ka aikata laifi an jefa ka wuta, wuta za ta ci ko ina amma ba za ta ci waɗannan gaɓoɓi ba, saboda falalar sujuda. Sujuda na da falala ko babu? To bayan Allah ku rinka tashi da daddare a lokacin da mutane ke bacci, suna jin daɗin bacci, sai Allah ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji. Sai kai ka janye jikinka sai ka tashi kai sallah ko da raka'a ɗaya ce. Ka roƙi Allah, Allah ya rufa maka asirin duniya da lahira. Ka roƙi Allah, Allah ya albarkaci zurriyarka. Ka roƙi Allah, Allah ya ji kan mahaifanka. Ka roƙi Allah, Allah ya biya maka buƙata. Kai ɗan makaranta ka ce Allah ya sa ka ci jarabawa. Ke matar aure ki ce Allah ya sa ki mai biyayyar aure ce. Ku je ku saurari wata lacca tawa da ne wa matan garin nan yau, na sa mata mace ta gari. Waɗanne siffofi ne suke kai mace ta zama ta gari a wurin Allah da iyayenta da mijinta? Ki rinka haɗa da addu'a baiwar Allah. Karki rashin kunya, karki tsiwa. Wannan ainihin sujuda ita ce ibada mafi girma wadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka saboda ita. Maƙasudin ibada yana tattaruwa a cikin sujuda gaba ɗaya, don haka ku kiyaye jama'a. Akwai wasu wurare da aka shar'anta sujuda a halin ba a sallah ba ne. Daga cikin wannan wurare akwai wurare guda 15 a cikin Alƙur'ani in kana karanta su za ka yi sujuda. Misali, wasjudi waqtaribe, ƙarshen suratu Iqra, ƙarshen suratul Najmi, hakanan a cikin suratul Hajji guda biyu, da ga sunan birjik a cikin Alƙur'ani. Duk inda ka karanta za ka yi sujuda. Sannan duk wata ni'ima da ta samu gare ka, Bahaushe ba yana zuba ruwa a ƙasa yana sha ba, gayu ba yana tsalle tafiye dariya ba, to musulmi sai ya faɗi sai ya sujuda. Wannan ana kiranta sujudu shukuri, ita kuma sujuda ce ta godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah kiyaye. To kun ji wannan, fa yakhrujuna minan nar qad imtahishu. Manzo Allah yace sai su fito daga wuta a lokacin duk sun babbake. Fa yusabbu alaihim ma'ul haya, sai a zuba musu wani ruwa wanda zai farfado da rayuwarsu. Fayambutuna kama tambutul hibatu min hamilis saili, sai su bubbugo, sai su dawo, sai su rayu kamar yadda ciyawa ke fitowa in aka yanke ta a bakin kogi. Wannan wata ciyawa ce wadda in ka yanke ta yanzu bayan minti 10 in ka je ka dawo sai ka ga ta dawo ta sake tsira. Manzo Allah ya ce kamar haka. Thumma yafrughu Allahu min alqada bayna al-ibad. Shikenan Allah ya hukunci tsakanin bayi jama'a. Hatta dabba, ku kiyaye jama'a, hatta dabba, manzon Allah ya ce hatta yuqada lishatil jalha ala shatil qarna. Akuya mai ƙaho ko rago mai ƙaho da ya amfani da ƙahon shi ya soka wa wancan ragon don ba shi da ƙaho, manzo Allah ya ce sai an tayar da su an yi musu hisabi. Don haka kaji kai da aka baka auren 'yar mutane kana cutarta, kaji kai da kake seniority a makaranta, kaji kai da aka ɗauki dukiyar jama'a aka saka ka a cikinta kake sata. Duk abin da mutane suka yi sai Allah ya musu hisabi. Kar ka taɓa tunanin akwai wani abu da zai ɓoyi ga Allah. La takhfa alaihi khafiya. Ba wani abu da zai ɓoyi ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya gama hukunci a tsakanin bayi, wa yabqa rajulun bainal jannati wan nar, sai rage ga wani mutum can tsakanin aljanna da wuta. Wa huwa akhiru ahlin nari dukhulan aljanna. Daga cikin 'yan wuta da suka fito daga cikin wuta shine na ƙarshe jama'a wanda za a kai shi aljanna, bai shiga aljanna ba. An fito da shi daga wuta amma ba da aikin alheri da zai kai shi aljanna. Na haka sai a jefar da shi. Ya fito daga wuta amma bai shiga aljanna ba. Muqbilun bi wajhihi qibala nar, amma an sa fuskar shi tana fuskantar wuta.
Fa yaqulu, sai ya ce, ya Rab, ya Ubangiji, isrif wajhi anin nar, Allah ka rufa min asiri, fuskata ka kawar da ita daga wuta. Kad kashabani rihuha, wari da sirkaki da ƙarnin da ke fitowa daga wutar jahannama ya gallabe ni. Wa ahraqani zaka'uha, sannan zafin wutar jahannama da huci da tiriri yana ƙona ni. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, hal asaita in fu'ila zalika bika an tas'ala ghaira zalika? Kayi alƙawari in aka yi maka wannan alfarmar aka juyar da fuskar ka daina kallon wuta, ba za ka sake roƙon wata alfarma ba? Fa yaqulu la wa izzatik, sai ce wallahi na rantse da girmanka, alfarmar da nake so kenan Allah. Fa yu'ti Allah ma yasha'u min ahdin wa mithaq, yayi wa Allah duk alƙawari da diyar jejeniya. Fa yasrifu Allah wajhahu anin nari, sai Allah ya kawar da fuskar shi daga wuta. Fa idza aqbala bihi ala nar, idan Allah ya sa aka fuskantar da shi aljanna, ra'a bahjataha, ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ga irin romo da ke aljanna da kyale-kyale da ke aljanna. Ta Allahu akbar. Allah ya kai mu aljanna lafiya dan girman alqur'ani. In muka je aljanna akwai shagali jama'a, akwai shagali. Haka Allah ya ce, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin. Akwai shagali a aljanna, akwai holewa. Gayu kar ka sake kai zina da 'yar kowa. Akwai 'yan mata a cikin aljanna, akwai fine babes. Gayu kenan, fine babes. Urban aturaba, haka Allah ya faɗi da yaren Alƙur'ani, ya ce 'yan mata ne tsarar juna masu tsayayyin nono. Wai gayu, gayu, a tuba daga ɗan abubuwan da aka ɗan tattaɓa dama da hagu. A tuba a zama bayan Allah, a dawo ana karatun Alƙur'ani. Ga azumi ya tinkaro, ka miƙe dare ɗaya ka tuba daga dukkan zunuban da kai wa Allah alƙawarin ba za ka koma ba, za ka samu aljanna insha Allah. Idan wannan bawan Allah ya hangi aljanna da al'amuran ni'ima da ke cikinta, akwai shagali a aljanna, akwai holewa. Gayu kar ka sake kai zina da 'yar kowa. Akwai 'yan mata a cikin aljanna, akwai fine babes. Gayu kenan, fine babes. Urban aturaba, haka Allah ya faɗi da yaren Alƙur'ani, ya ce 'yan mata ne tsarar juna masu, za ka samu aljanna insha Allah. Idan wannan bawan Allah ya hangi aljanna da al'amuran ni'ima da ke cikinta, sakata ma sha Allahu an yaskuta, sai kuma ya shiru yana shawara, to kaga dai ni ne wa kaina rantsuwa da alkawari, to amma ya ka iya ko a nan duniya ta ƙure ba kwantar da kanka kake ba, kan nemi alfarma. Sun mai ƙala, sannan sai ce, ya Rab, ya Ubangiji, qaddimni inda babil janna, ka kai ni ƙofa aljanna, alfarmar da nake nema kenan. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, alaysa qad a'taita al-uhuda wal mithaq alla tas'ala ghayra alladhi kunta sa'alt? Ba ka yi alkawari ba za ka sake roƙon komai ba bayan alfarmar da ka roƙa? Fa yaqulu ya Rab, ce ya Ubangiji, la akunu ashqa khalqik, kar ka bari in zama ni ne matsiyaci duk cikin halitta, kowa ya shiga aljanna cikin dangi da aka fito, ni kadai ne na rage. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, fa ma asaita in utita zalika Allah tas'ala ghayrahu? Kaya alkawari to in aka kai ka ƙofar aljanna ba za ka sake roƙon alfarma ba? Fa yaqulu, sai ya ce, la wa izzatika la as'alu ghayra zalika, na rantse da girmanka ya Allah, ba zan sake roƙon wata alfarma ba in ba wannan ba. Fa yu'ti rabbahu ma sha'a min ahadin wa mithaqin, ya sake wa Allah alƙawari. Fa yuqaddimuhu inda babil janna, sai Allah ya sa a kai shi ƙofar aljanna sai a aje shi. Fa idza balaga babaha, ta idan ya kai ƙofar aljanna, ra'a zahrataha, sai kuma ya hango kyale-kyale da ke cikin gidan aljanna. Taɓe. Yau kai in ka shiga gidan shugaban ƙasa ko gidan gwamna, in ka taka wani kafet ɗin sai ka ɗaga ƙafa ka talaka, sai ka ɗauka za ta lime ne. Eh, talaka malam, ka ga wata fulawa malam, ashe ma ba fulawa ba ce, ta roba ce saboda tsabar kyau.
Sai ka ga ruwa na fitowa daga jikinta. To balle ga aljanna, idan ya hangi wannan wa ma fiha minan nadarati was-surur, da irin haske da al'amura masu kwantar da zuciya da ke cikin aljanna, fa yaskutu ma sha Allahu an yaskuta, sai sake yin shiru. Fa yaqulu ya rab, sai ce ya Ubangiji, adkhilni aljanna, Allah ka shigar da ni aljannan nan, Allah ka rufa min asiri. To dan adam ka gani, gradually, a hankali a hankali. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce wai haka ya ibna adam, kai canka ya dan adam, ma agdaraka, menene ya yaudara ka, yanzu ni zaka yaudara? Tun farko ka roki a kai ka aljanna, amma sai ka ne a hankali a hankali a hankali. Alaysa qad a'tayta al-uhud ahda wal mithaq, ba kai kai alƙawari ba, aka yarjejeniya da kai Allah tas'ala ghayra allazi u'tita, cewa alfarmar da ka roƙa ba za ka sake roƙa ba. Fa yaqulu, sai ya ce ya rab la taj'alni ashqa khalqika, kar ka sa in zamani ne matsiyaci. Fa yadhaku Allahu azza wa jalla minhu. Allah, sai Allah ya yi dariya, Allah ya mishi dariya. Wannan na daga cikin hadisan da ke siffanta Allah ko? To mu musulmi mun yadda Allah na dariya. Yaya Allah ke dariya sai mu ce ba mu sani ba, amma mun yadda Allah na dariya. Haka aqidan musulmi take. Thumma ya'zanu lahu fi dukhulil janna, sannan sai Allah ya mai izini ya shiga aljanna. Fa yaqulu, sai Allah ya ce tamanna. Dan Allah ku ji wannan fa ya fito daga gidan wuta ne, bai da ladan sallah, bai da ladan salati, bai da komai, tantirin matsiyacin shi ya fito, amma yana da imani. Amma duk wata hanya ta lada kuma bai taɓa aikata ta ba. Amma kun ji an kai shi aljanna saboda rahama Allah. To shi kenan yanzu tunda ya zama ɗan aljanna ba matsala, sai Allah ya ce mishi tamanna, kai buri, faɗa abubuwan da kake so. Fa ya tamanna hatta idan qata'at umniyatuhu, yayi ta burace burace, ya ce to kaza a kawo guda 10, kaza a kawo 70. Eh, ɗan adam yaya yanzu kai irin samarin nan tsakani da Allah ka shiga aljanna a ce to in akwai motoci a aljanna kaddara guda nawa za a kawo maka? Gadaje, ‘yan matan aljanna, zuma, ruwa mai daɗi, duk ka gama faɗin ko katan nawa kake so sai an gama kawowa kaf. Sai ka ga gayu ya tsinke ya rasa abin da zai faɗa, kawai mamaki ya cika shi. Yanzu dinnawa ne nan a ce ci gaba da faɗe, ce to ai ni na rasa ma me zan faɗi. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce da shi min kaza wa kaza, to kaza fa baka faɗi ba, kaza fa ka manta da kaza ko baka san da kaza ba. Aqbala yuzakkiruhu rabbuhu, sai Allah ya rinka tuna mai, to ai baka ce kaza ba, riga alharini, takalma na gayu, agogo fa. Hatta idan tahat bihil amani, sai duk burace buracen sun kare. Qala Allah, sai Allah ya ce laka zalika, duk waɗannan abubuwan da ka faɗi an baka, wa mithluhu ma'ahu, kuma an ninka maka. Aljanna kenan. Qala Abu Sa'id al-Khudri li Abi Hurairah radiyallahu anhuma, wannan hadisi tun farko kun ji Abu Hurairah ya ruwaito shi, da ya gama ruwaito shi sai wani sahabi Abu Sa'id sai ya ji shi, sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai di yadda ka faɗi a hadisin nan haka ne, amma ni ko na ji manzon Allah yana cewa ne qala Allahu laka zalika wa asharatu amsalihi, za a baka haka kuma za a ninka maka so 10. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce lam ahfaz min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama illa qawluhu laka zalika wa mithluhu ma'ahu, ni iya abin da na ji annabi ya ce za a bashi kuma za a ninka mai. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce inni sami'tuhu yaqulu zalika laka wa asharatu amsalihi, ni ko na ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa an baka waɗannan abubuwa kuma an ninka maka so 10. Malamai suka ce babu tufka da warwara. Abin da ya sa falala Allah tana ƙaruwa ga muminai da gwargwadon yadda Allah ya so ya ƙara ta. Ta yiwu lokacin da Abu Huraira ya ji hadisin annabi ya faɗi falalar za a ninka ta so 2, daga baya annabi ya zo ya faɗa wa Abu Sa'idin cewa za a ninka ta so 10. Wannan kaɗan ne cikin falalar Allah. Kamar yadda muka faɗi wannan hadisi jama'a mun karanto shi daga cikin babu fadlus sujudi hadisi na 773. Bukhari ya sake ruwaito wannan hadisi a gaba a lamba ta 6204 da lamba ta 7000 cif.
Jama'a, kun ji ƙarshen wannan hadisi. Ya rage sai me? Malam ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi, sai aiki. Magana ta ƙarshe daga cikin maganganu da nake so in jawo hankali jama'a ga su kamar haka a gurguje, duk da ane mana isharar lokaci yayi. Ɗaliban ilimi, ku dage da neman ilimi, malamai kuma ku dage da karantarwa. Sannan ɗaliban ilimi, ku kiyaye da cewa Bahaushe yana cewa linzami a ya fi ƙarfin bakin kaza. Akwai matsaloli na ilimi waɗanda kai a matsayinka na ɗalibi baka isa ka shige su ba, don haka ka rinka tsayawa inda malamanka suka tsaye da kai. Sannan ku rinka dagewa tukuru kamar yadda kuke dagewa game da hadda Ƙur'ani. To malamai su ba da dama su bullo muku da darussa na ilimin ulumul Qur'an da usulul tafsir da darussa akan mustalahul hadith, ilmu takhrij, jarh wa ta'dil, ilmu tahqiq. Sannan lugha, ahli sunna dole ku ba da muhimmanci game da lughal arabiyya. A ba da muhimmanci, a daina sakaci game da lughal arabiyya. Kaddara yanzu wa'azin nan na zo na ce da larabci zan yi shi, mutum nawa ne za su ji, mutum nawa ne ba za su ji ba? To akwai sakaci game da harshen larabci, lallai a dage. Sannan ahli sunna a ba da muhimmanci game da ƙaunar juna, son juna, ƙoƙarin rufawa juna asiri, ƙoƙarin yadda za a yi a ga cewa wane duk abin da zai takura rayuwar shi za a kawo mishi ɗauki. Ahli sunna, ku lura da wannan. To sa'an nan da Allah, duk da lokaci ya yi, ga wata magana da nake so zan karanto mana ‘yar takaitacciya, bata wuce sadara biyu ba. Wani littafi ne ko wasiya ce Imamu Zahabi ya rubuta ta, kunganta, ga wani ɗalibin ilimi a lokacin tun yana saurayi, bai wuce shekara 19 ba, mai suna ainihin Muhammad ibn Rafi Assalami. Imamu Zahabi yake ce mishi: "Isma aqulu laka, araka wallah mithli musjil buda'a qalil al-ilmi bis-sina'a, fala aqalla min al-iqbali ala ta'a." Ɗaliban ilimi, ku kasa kunne da kyau ku ji, wasiya ce da aka yi ta kusan shekara 700 da ta gabata. Yake cewa abokin shi: "Wane, e, na ga kana da rauni, kana da ƙarancin ilimi irina. To da Allah abin da nake so da kai, kar kai wasa da biyayyar Allah. Walzumi khamsika fi jama'atin, ka lazimci salloli biyar a cikin jama'a." Jama'a kun ji, sallah biyar a cikin jama'a. Wa hal shay'un aqbah min shabin yakhdumu sunna wa la ya'malu biha? Yace akwai abin da yafi kaskanci da muni ga saurayi wanda yake hidimar sunna amma baya aiki da ita? Ka haddace Qur'ani baka aiki da shi, ka san hadisai baka aiki da su, kai ahli sunna ne baka aiki da sunna. Na'am, akhirun akhar yubalighu fi talab wa yaktubu amman daraja wa dab. Sannan wani ɗalibin kuma sai ka ga ya dage tukuru yana neman ilimi, amma matsala ita ce yana zuwa ya ɗauki karatu wurin kowa, ba wurin kowa ake koyan ilimi ba. Ba a koyan ilimi a wurin malaman bid'a. Ɗaliban ahalin sunna, kusan wannan. Har lugal arabiya ku daina zuwa kuna koyo wurin 'yan bid'a, za su rikita muku rayuwa. Don haka malaman ahalin sunna lallai suna da ƙoƙari, amma su ƙara akan ƙoƙarin da suke da shi. Ahalus sunna, ku tashi ku raya ilmomin da muka gaje su a musulunci. Misali, yanzu akwai karatuttukan soro wanda a nan ƙasar Bauchi, Gombe da sauran wurare za ka samu duk ana yi. Amma malaman ahalus sunna guda nawa ne suke irin wannan karatun? Malami ya zauna a soron shi, ana ɗaukan karatun risala, askari, muktasar a wurin shi, ana ɗaukan karatun lugha, maqamatul hariri, maqamatul hamdani, shu'ara'u sitta. Duk waɗannan littattafai ne waɗanda ana karatunsu a ƙasar nan. To sa'an nan malaman ahlus sunna, ku daina haddasar da gaba tsakanin ɗaliban ahlus sunna saboda matsalar da ke tsakaninku ta duniya ko ta rayuwa. Ku saka soyayya tsakanin ɗaliban. Malamai cikin sahabbai umarnin ɗalibansu suke tafi gawa na can yana karantarwa, je ka ɗauki karatu wurin shi. Bai yiwuwa ɗalibi ya taso saboda kai kana da matsala da wane, matsalar kuma ba ta addini ba ce, wai matsalar ita ce bare shi gwamna ya bashi kujera hajji, kai kuma bai baka ba.
To yanzu gwamna ne ya laifi ko shi ne? Ba wanda ya laifi cikinsu, don ba da kujerar laifi ne? To karɓanta laifi ne? To wai tun da haka ne sai ka ce za ka yaƙe shi. Ne dalili akan haka? Ku saka ƙauna tsakanin ɗaliban ilimi. Sannan yake cewa abin mamaki, kaga ɗalibi ya dage da karatu, yana ta tara karatu, thumma la yusalli, sannan baya sallah. Fala barakallahu fi hadha nam, ya ce kada Allah ya albarka ga irin waɗannan ɗaliban. Wasiya ce jama'a, na so a ce muna da wadataccen lokaci in karanto mana ɓangarorinta, saboda malamin na ya rubuta ta yau kusan shekara 700, amma wallahi in ka dube ta za ta gaskato akan da yawa daga cikin ɗalibai. Wannan kenan. Na biyu, idan kun fahimci bayanai na na ɗazu cewar an yi mana cikin da babu uba, an ja 'ya'yan musulmi masu ɗimbin yawa game da sun haddace ƙur'ani, wasu suna karatun accounting ko accountancy, wasu suna karatun business admin, wasu suna karatun management, wasu suna karatun law, wasu suna karatun economics ko banking and finance, wasu suna karatun computer science ko computer engineering. Wasu za ka je ka same su sun yi zurfi ma har sun samu masters ko PhD ko makamantan haka. An je an tattara waɗannan, an je an ja su a yaƙin da ba yaƙi ne na musulunci ba, an kashe mana su. Yanzu wace hanya za mu bi aƙalla 'yan waɗannan matasa da suka rage mana a raya su? Wannan setback ne aka yi mana, an ja da mu baya ne, dama a baya muke a tsarin ilimi, sannan an ƙara tura mu baya. Matasa, abin da muke so da ku shine duk matashi musulmi ya zage, ya ga cewa mafi ƙarancin abin da zai iya yi don Allah, ba don aikin gwamnati ba, ba don ya tsaya takara ba, ba don ya alfahari ba, don ya taimaki addinin Allah, ya iya samo wa musulmi digiri ɗaya. Saboda za ka je ka tara 'ya'yan musulmi a yanzu anguwa guda sun kai su 100, da wahala ka samu guda biyar suna da digiri. In ka shiga anguwa arna sai ka ga akasin haka. Waye ya hana ku karatu? A ba ku da wanda ke biya muku school fees. Ba wanda ke biya maka school fees ba. Ba wanda zai biya maka school fees. In za ka tashi ka yi karatu, ka ci wahala, ka yi ciyawa, ka yi dako, ka yi turin baro, ka je ka yi karatu ka yi. Dukkanmu nan jama'a, ni ba wanda ya biya min kuɗin makaranta tun ina primary 2 har yau. Ba wanda zai biya maka. Don haka ya rage in ka tashi kai wa kanka kiyamun laili, ka waye gari da farar fuska. In ba haka ba kayan naumun laili, ka waye gari da fuska a yamutse. Abin da nake so in ce, matasa, dole ne ku tashi bayan kun yi ilimin addini, sannan kuma ku samu wannan ilimin na zamani. Sannan kowa ya iya sana'a. Karka je ka yi 'yar kowa ƙarya, don abin da yake hana matasanmu sana'a ita ce ya je cikin GRA ya samu wata 'yar mai kuɗi, ya ce mata, kin ga sabon estate ɗin nan da ake gina, to na ƙanin babana ne. Shi ko babana yana Abuja ma darakta ne. Ta ce kai ɗin ita ai mu ba wasa ba ne. Ashe gyaran takalmi suke a bakin kasuwa. Daga ran nan ba zai sake komawa wurin gyaran takalmi ba, don yana tsoron kar ta zo wucewa, saboda ya yi ƙarya. Kakkai ƙarya. Talauci ba na ƙasa ba ce. Da na ƙasa ce talauci, da manzan Allah bai ce Allahumma ahyini muskina wa tawaffani miskina wahshurni fi zumratil masakin. Allah ka rayar da ni talaka, in tashi cikin talakawa. Allah ka ɗauki raina cikin talakawa. Wannan manzan Allah ne yake wannan addu'ar. Hadisi ne sahihi, yana cikin musnadil Imami Ahmad da Sunan Ibn Majah. Na haka jama'a, ku tashi ku dage. Muna da aiki a ƙasar nan tamu. Ƙalubale ya mana yawa, ƙalubale ya mana yawa. ‘Ya'yan musulmi da kuke cewa ba za ku iya science ba, ƙarya ne, za ku iya science. Sha Allah ku nemi taimako wurin Allah, ku dage, za ku iya science. Wata ƙwaƙwalwa ce da 'ya'yan arna suke da ita da suke iya science. Yanzu ku shiga ATBU a nan garin Bauchi take, sunansa Abubakar Tafawa Balewa aka sa mashi. Amma me yake faruwa? Statistic din yana nuna cewa mu muka fi yawa ko su suka fi yawa? To ya aka suka fi yawa?
Quota system ɗin da ake yi, mai yiwa 'yan Bauchi ba sa cika wurin da aka ba su. 'Yan Akwa Ibom ne da ina ne da ina ne za su zo su ba da cin hanci, a ba su indigene, a ba su kaza, su je su cika. In aka zo jarabawa, 'ya'yanmu suna wurin party, 'ya'yanmu suna shiga harkar cult da sauransu da neman 'yan mata da shirme, su kuma suna ta karatu. Sai mutum ya fita da 2-1, sai a ce an ɗauke shi graduate assistant. Bayan lokaci sai a ce an ba shi dama ya tafi masters. Bayan lokaci sai ka ji ya zama ya samu PhD. Bayan ɗan lokaci sai ka ji an ce shine HOD, ya zama kaza. Sai je kwaso 'yan garinsu sai ya aje a boys quarters, su ne mai wanki da wanke-wanke, yana tura su. Kafin wani lokaci sai ka ji an ce mafi yawancin 'yan department ɗin nan 'yan jihar Akwa Ibom ne. A garin Bauchi ya aka yi haka? Ku dage, akwai aiki a kanmu. Ba ni son in cika ku da maganganu, amma gaskiya saboda Allah, matsala dangane da tarbiyya, matsala dangane da tarbiyya, jama'a musulmi, muna neman mu zama na kashin baya. Matasan musulmi, ku daina shiga irin ta kafirai. Wannan shigar ta musulunci ba ta bayyana gidadanci, ba ta bayyana gidadanci. Ka je ka gama tsukewa da shirt da menene gaba ɗaya, sai a watso maka turanci baka ji. Ba dai wai so kake a ganka a ce bakin bature ba? To ka sa shirt ɗin amma a watso maka turanci, a ce maka "Hi, how are you doing?" Sai ka ce, Kaga shirt ɗinka ta ɓaci. Don haka wannan shiga da kuke, ku bari. Sannan mata, akwai wani bala'i da ya ɓarko mana a arewacin Najeriya wanda na samu labarin wannan musibar ta zo har nan garin Bauchi. Ita ce 'yan mata sun fara cire hijabi. Yanzu sai a sanya wani siket da zai ɗame cinyoyi da ɗuwaiwai da nonuwa, sai a sanya gyale, sai a zubo shi gaba. Wannan haramun ne. Baihaqi ya ruwaito asari daga As-Sayyida Aisha, ‘yar yayanta Abdurrahman ta shigo wurinta da gyale, sai Aisha ta ƙwace shi ta tsatsaga sai ta zubar. Sai ta ce, "Kina hauka ne? Baki san kin balaga ba? Baki san Suratun Nuri ta sauka ta ce mata su lulluɓa jikinsu ba?" Sai ta kawo hijabi mai kauri ta bata. Ku karanta littafin Jilbabul Mar'atul Muslima, wannan hadisin na nan. Ina ba da shawara, akwai aiki, don daga cikin ayyukan nan shine waɗannan 'yan matan yanzu da ake wannan wa'azin ba sa ji, ba sa nan. Mu yadda muke wa'azi, in muka gano wata matsala muna duban suwaye target ɗinmu. Saboda yanzu wa'azin ta wani anan yashi tana yin haka ma bai sani ba, wani kanwar shi na yi bai sani ba. Malam Mahmud, 'yan matan nan za ku tara, ku kira wani wa'azi cikin Ramadan na 'yan mata, don in Ramadan ya zo kowa yana saduda, domin shaiɗanun da ke ɓatar da mutane an ɗaura mafi yawancinsu. Da haka sai ga inda ba a sallah ma sai ga ana sallah a shan, sai ga wanda baya sallah ya zama ladan. Haka ne ko ba haka ba? Saboda albarkar watan azumi kuma an ɗaura shaiɗanun. To waɗannan 'yan matan, ku yi amfani da watan azumi wata ran ku ce ana neman duk 'yan matan da ke Bauchi su taru a masallacin Gwallaga. Mu haka muke musu a Zaria. Hanyar da muke approaching ɗinsu kenan, direct approach. Sai a ce duk 'yan matan da ke Zaria su haɗu a wuri kaza. In ga tsohuwa ce, a ce in na ban da ke koma, ranar ku tana nan zuwa. 'Yan mata za a tara. In aka zo a yi magana da su kai tsaye, ba faɗa za a hausu da shi ba. Faɗa baya gyara mutum. A ce kin san cewa ke da kike bayyana tsiraicinki, mai yiwa uwar wani babban malami ce nan gaba? Kin san cewa mai yiwa nan gaba ke matar gwamna ce, ke matar sarki ce, ko matar shugaban ƙasa? Yanzu wannan shigar da kike, a kawo hoto a ce ku duba, yanzu wannan 'yar musulma ce. Yanzu wannan hoton aka aje shi bayan shekara 30, ya zama babban malamin da ke tafsiri a garin nan ya aure ki. In aka fito da hoton nan aka ce ga matan malam, me za ki ce? An ci mutuncin malam, an ci mutuncinki. Amma ƙarya aka yi? Ke ce fa. Wannan yarinya da kake gani 'yar shekara 6, 'yarka, sun batta tana sa matsatsen siket ko kuma tana fita ba tare da hijabi ba, kayi kuskure. Kai ne kake ganin ta yarinya. Mai wa uwar limamin juma'a ce, Mai yiwuwa uwar malamin tafsiri ce, mai yiwuwa uwar gwamna ce, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ka kiyaye wa gwamna mutuncin shi, ka kiyaye wa liman mutuncin shi. Domin Allah da ya tashi ba da dokar cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ka ce wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai. In aka ce da matan muminai, sai ka dubi baya me aka ce, matan shi da 'ya'yan shi. To da matan muminai da 'ya'yan muminai su lulluɓe, su saki lullubin su tun daga sama har ƙasa. Na haka haramun ne fita da gyale. Wallahi tallahi, shi yasa dole ne al'ummar musulmi su rinka sanin waye za su zaɓa wanda matar shi za ta zama mai karantar da 'ya'yansu. Don wata matar gwamnan ko matar shugaban ƙasa ita ce za ta haifar da irin wannan musiba da gwargwadon yadda take fita. Yara ɗanyu ne, ba su nuna ba, da zaran sun ji ana cewa first lady ta yi shiga kaza, sai su ji cewa wannan ai yayi daidai. Sannan na biyu jama'a, wannan waya da kuke ganin ta, wayar tafi da gidanka, lallai tana da alherai mai yawa ko? Amma sharrin da ke cikin GSM kuma yana da yawa, musamman ga samari da 'yan mata. A da kana hana 'yarka ta fita wurin wani saurayi. A da an ka samu wani saurayi ya tsaya ƙofar gidanka, za ka yi taɓaɓɓakin faɗa ko? To yanzu ba ɗaya, ba za ta je ko ina ba, ba kuma za a zo wurinta ba, sai ya haɗa mata layin waya na 1,800, sai miƙa mata, sai riƙe lambar. Kana nan kai ne liman, kai ne ladan, kai ne mai wa'azi, kai ne mai tafsiri. Ka harɗe da la'asar a ƙofar gida, wai kana ganin 'ya'yanka 'yan mata suna cikin gida ko? Ba wanda ya isa ya zo ba ke taɓa baki ko? Sai kawai sai turo mata text. Text ɗin zai zo ya wuce ta gaban rawaninka su ya zo ya shige gida. Duk maganganun da zai zo ya tsaya a ƙofar gida ya faɗa mata za su zo su wuce ta gabanka, su je su shiga handset ɗinta ta karanta, sai ga ji ta rungume, "Oh my love one." Haka ne ko ba haka ba? Don haka barin ba ku shawara. Idan kana ganin gwaninta ne ka sayo 'yarka handset, to ka fara tunanin the negative aspect of it, haɗarin da ke ciki. Don haka wata ran kawai sai ka ce, "Wance e zo, ina handset ɗinki?" Sai ta ce gashi, sai ka ce, "Kawo." Shikenan, jeki. Ta ce, "Ai baba." Ka ce, "A jeki." Sai bayan kwana 3 sai ka bata. Shine ka kunna ka rinka ganin wake kiranta, waye ke mata text, waye ke faɗa mata lambar ɗakin hotel ɗin da za su haɗu. Duk za ka ga wannan bayan kwana 3 ko bayan kwana 5. Idan kai ne yallaɓai, yarka hatta kai tana da laptop, tana da accessibility to the internet. Kawai wata ran sai ka ce, "Wance e kawo laptop ɗinki." "Lafiya baba?" Sai ka ce, "A kawo, jeki." Sai karɓa. Sai ka zo sai ka duba menene ke cikin my documents, menene ke cikin my pictures, my favorites, menene a email ɗinta, ta baka password ɗin, ka gane irin wasiƙu da hotunan da take aika da waɗanda ake aika mata. Waɗannan maganganun duk na faɗe su ne a ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Kowa mai kiwo ne kuma kowa sai an tambaye shi game da kiwon. Ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka game da wannan yar taka, sai Allah ya tambaye ki game da wannan ɗan naki, sai Allah ya tambaye ku game da ƴaƴanku gaba ɗaya. Haka ni ma sai Allah ya tambaye ni game da nawa ƴaƴan. Ba ma fatan ai mana tambayar da za mu kasa amsawa, domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Jama'a, ina da sauran maganganu masu yawa amma na tsaye da su tsaf a nan. Gobe mu haɗu da ku a masallacin da malam zai sanar. Ina da wa'azi na musamman akan shirka da illolin shirka a musulunci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan masallaci. Dattijo limamin wannan masallaci a Sheikh Ibrahim Idris, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya tsare mana shi da imanin shi, Allah ya albarkaci zurriyar shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ‘yan uwanmu ‘yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a da suka taya mu hidima don shirya wannan yanayi na wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su aljanna.
'Yan uwan musu Malam Mahmud Shira da suka yi tasassiya tun daga Bauchi har Zaria suka je suka gayyato mu, muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan a cikin mizanin su na kyawawan ayyukan alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga mai martaba mai alfarma Sarkin Bauchi Dr. Suleiman Adamu, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi. Mahaifin shi Malam Adamu Jimba, shi ma mune mai addu'a ta musamman, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana baki ɗayan mu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Mutanen garin Bauchi mun gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara soyayya. Kuma Allah ya ba mu damar in kun gayyato mu, Allah ya ba mu ikon zuwa. Amma dai za mu iya albishir akan cewa a yanzu gaskiya ƙofar gayyatar mu a buɗe take, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine za mu so in za ka gayyace mu ka bi ɗaya daga cikin hanyoyin malaman nan waɗanda suka san mu muka san su. Ko ka zo ka samu liman, ko ka zo ka samu shugaban malamai, ko ka samu shugaban 'yan agaji, ko su Malam Mahmud Shira, ko makamantan waɗanda sun san mu mun san su. Wannan shine mataki na farko. Sannan mataki na biyu, gaskiya ba mu amsa gayyata Asabar da Lahadi, saboda Asabar da Lahadi ranaku ne mu kuma da muke da crash lectures, muna da laccoci waɗanda mukan fara su tun ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 11 na dare, sai dai break. To kuma gaskiya waɗannan darussan jama'a kamar su ne zuciyar makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya, don haka ba ma yankewa. Na biyu, ɗazu mata sun yi tambaya cewa akwai wata makaranta wai da na kafa a Zaria na sa mata Sheikh Ja'afar Mahmud Adam. Babu, amma makaranta ce nake ginawa wadda cibiya ce ta addinin Musulunci, tana ɗauke da ƙaton library wanda na shekara aƙalla 31 yau ina tara littafai na Musulunci da na Bature. Gaba ɗaya na sadaukar da su a matsayin waƙafi zuwa ga wannan makaranta. Za mu tara waɗannan littattafai wanda duk wani musulmi zai iya zuwa ya ci amfaninsu, insha Allahu ta'ala. To muna nan muna gina library wanda girman library ka iya cewa kaɗan ya rage daga girman masallacin nan, wanda za mu cike shi tankame da littattafai insha Allahu. Na biyu sai babban ɗakin taro wanda shi ma kusan girman su ɗaya da masallacin nan, wato conference hall. Sannan sai azuzuwa, sannan sai ƙaramin asibiti da pharmacy, sannan sai gidan rediyo da talbijin a cikin makaranta duka. To sa'an nan sai 'yan abubuwa da ba a rasawa, wurin recording, wurin editing, makarantar kwamfuta. Asalin makarantar science based nursery, primary da secondary school, amma mun zuba abin da ya shafi hadda Qur'ani, hadisi, fiqhu, Larabci da makamantansu. To ana nan sai maƙiyanmu suka ci amanar Musulunci, suka kashe ɗan uwanmu Malam Ja'far Mahmud Adam. Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. To abin da ya faru daidai wannan lokacin muna dab da za mu fara aikin makarantar, sai mutanen ƙasar nan suka yi mana wata kara, wadda wannan karar ta taso ne sakamakon ƙauna da suka yi mana. Shine suka rinka duban 'ya'yansu da aka haifa bayan kisa Malam Ja'afar, suka yi ta sa wa 'ya'yansu suna Ja'afar Ja'afar. Wannan ya tabbata a cikin sunna, domin Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito da isnadi sahihi cewa sahabbai in aka kashe wani cikinsu sai su ta sanya wa 'ya'yayensu jarirai sunan wannan da aka kashe. Don haka ni kaina ina da Ja'afar guda ɗaya ɗan mitsil yana nan, alhamdulillahi. To abin da yake faruwa, sai muka ce duk wanda ya sanya wa ɗan shi sunan Ja'afar Mahmud Adam daga ran da aka kashe Malam Ja'afar har zuwa ƙarshen shekarar 2008, 2008, kusan shekara ɗaya da rabi kenan, to kawai ka yo mana photostat na takardar haihuwar yaron. A bayan takardar sai ka rubuta cikakken sunanka kai uban shi da adireshi da sunan mahaifiyar shi da lambar wayarka da lambar wayar mahaifiyar. Sai kawai ka aiko mana zuwa ga Darul Hadisi Salafiya, number 2 stroke number 4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Kwatas, Zaria, Nigeria, ko Zaria, jihar Kaduna, Nigeria. Lambar wayar mu ta makaranta ita ce 080 3311 7860. Zan maimaita: 080 3311 7860. Sai dai ba a yi mana text, ba a yi mana flashing. Yawwa, idan ka aiko da wannan takarda, ka ɗauki hoton yaron ƙwaya ɗaya rakka makala a jikin Wannan takarda, hoton ya zama kala. To muna da database ta registration na makarantar. To za a ɗauki wannan hoton yaro a saka, sannan za a ɗauki waɗannan data, waɗannan bayanai a saka a kwamfuta, sai te printing mishi admission letter. To mun ba ɗanka scholarship na wannan makaranta kyauta. Wannan mun buɗe ƙofa gaba ɗaya tun daga ranar kisa Malam Ja'afar har zuwa ƙarshen Disamba ko watan Zulhijja na 2008. Da mutanen Zaria da waɗanda ke wajen Zaria, amma ga waɗanda ke wajen Zaria, to muka ce musu su yi ƙoƙari su samu makaranta ingantacciya da za su sa 'ya'yansu, waɗanda za su yi karatun nursery da makarantun primary 1, 2, 3. Idan ya kai primary 4, sai ko ka rubuto mana, ko ka aiko mana, ko ka turo mana ta ainihin wato waya, ka aiko, ka bugo cewa yaranka da aka yi wa rijista, wanda dama abin da muke so yanzu ne ko tun da aka haife shi, za ka je ka kai wannan takarda don a yi rijista a fitan mishi da admission letter. Sai ka riƙe wannan admission letter kawai, sai ka zo ka samu. Shikenan, takardar za ta nuna lambar ajin shi, za ta rubuta sunan ajin shi, lambar shi ta makaranta, admission number, da duk wani abu da kake tunani wanda in ka zo ka gabatar kawai da an sa a kwamfuta zai tabbatar mana. To daga primary 4 har zuwa primary 6, daga JSS 1, 2, 3, SS 1, 2, 3, duk boarding ne makarantar. To a lokacin kaga waɗanda suke nesa za a kai su, amma kun ga ba zai yiwu a kai shi nursery a can ba, don ba za a iya nursery boarding ba. Amma ɗan primary 4 ana fatan ya kai ya iya zama da kanshi. Wannan shine abin da muka ɗauka wa kanmu. Amma duk ɗan da aka haife shi ya wuce wannan lokacin, to baban shi sai ya biya kuɗi, kuma makarantar ta kuɗi ce tsababa. Ba tsoro muke bawa ba, gaskiya muke faɗi. To akwai abu biyu a nan. Abu na farko shine wasu mutane sai suka nemi kuma wannan 'yar dama da muka bayar. Mu ba gwamnati ba ne, kuma mu ba organization ne da ke karɓo kuɗi daga ko'ina a ƙasar waje ko cikin gida ba. Imu imu ne a makarantar kawai muke wannan aiki, domin project ne wanda muka ɗauka kan mai tsawo, wanda mun daɗe muna shirin mu yi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kai lokacin. Na haka kenan ya kamata mutane su taimaka mana mafi ƙaranci da addu'a. Waɗanda ke da ƙarfin da za su taimaka da wani abu, in sun taimaka ba maƙi. To ashe kun ga a irin wannan ba kamata ya kuma kowa ya saka son zuciya ba. Wani ya haifi ɗan shi shekara 5 sannan aka kashe Malam Ja'far, sai koma sai mai takarda haihuwa, sai ya nuna yaron yanzu shekara shi 1 da rabi. To idan takarda ta ce shekara 1 da rabi, don girman Allah, idan aka kawo yaron muka gan shi zangwame me, yanzu zai yi ni in ce muku shekara ta 15 saboda takarda ta ce shekara ta 15? Kwa yadda? To wannan shine matsala ta farko da mutane ba mu son su yi violating wannan opportunity, wannan dama da aka bayar, kar su watsa mana ita. Na biyu, ana nan sai wasu suka zama ba maza suka haifa ba, mata suka haifa. Sai suka rinka sa wa 'ya'yan Ja'afariya. Suka zo suka ce mana to su fa mata suka haifa, amma saboda ƙaunar da suke wa Malam Ja'afar, to sun sa wa 'yarsu Ja'afariya. Ya yi daidai? Muka ce ya yi daidai, ya yi daidai. In ka karanta nahau menene Ja'afar, to Ja'afariya ta macen Ja'afar kenan, shikenan. Kawai shikenan. Ba wani abu. Ko za a karɓa? Muka ce matuƙar sun cika wancan sharaɗi za mu karɓa. Don haka waɗannan mun samu 'ya'ya mata ƙwaya shida rak. Don haka mun yi creating musu ajinsu. Don haka ita makarantar asali ba mun yi ta don wannan abun ba ne, a'a. Mun yi makarantarmu ne a ƙarƙashin Darul Hadith, wadda ita Darul Hadith ita ce mother umbrella, wato ita ce uwar makarantun gaba ɗaya. To a ƙarƙashinta muna fatan a samu nursery, primary, secondary, yanzu ma har muna gwagwarmayar mu samu filin da za mu university nan gaba. In muka ce zami, muna cewa insha Allahu. In muka ce zami, muna nufin ba wai sai lallai ni ba, a'a, za mu yi ko 'ya'yanmu ne sa yi, amma dai mu fara wani abu. Saboda haka wannan ita ce damar. To an yi tambaya a ɗazu, wanda mai yiwuwa wannan tambayar tana iya yiwuwa maza ma suna da ita, ko kuma labarin ya zo musu ba a yadda yake ba.
Kuma makarantar kana iya kai ɗanka a yanzu haka, in kai ka sanya wa ɗanka Abdullahi ko Isa ko Ibrahim, za ka iya ɗaukar hoton shi da komai ka kai mana, amma kai kuma za ka biya kuɗi ne. Iyakarta kenan. In lokacin registration ya yi, shine first week na January 2011 za a fara wa yaran nursery karatu. Don ka kawo ɗanka, ma'anan a Zaria kake kenan, bayan shekara 3 in kuma daga Bauchi ne ka kai ɗanka mai suna Isa ko Ahmad ko wane ne, za a ɗauke shi insha Allah ta'ala, kuma za a faɗa maka kuɗin makaranta. Abin da ya sa ba za mu ce za mu karantar da dukkan 'ya'yan musulmi kyauta ba, don mu ba gwamnati ba ce, ko gwamnati yanzu ba ta karantarwa kyauta. Amma ɗan wannan wani project ne muka ga mutane sun kyautata mana, sun yi kara, sun nuna mana ƙauna, saboda suna ƙaunar ɗaya daga cikin malamanmu na sunna. To ya za mu iya biyan su? Duk wanda ya nuna maka ƙauna ba za ka iya biyan shi ba, sai dai za ka ba shi aljanna. To tunda ba mu da aljanna, amma dai za mu ɗan nuna mun yaba, mu nuna cewa to za mu taimaka musu wajen tarbiyyar 'ya'yan nan. To jama'a, muna fatan addu'a ta alheri daga gare ku. Kar ku yi mamaki ku ce ya za a iya wannan, a'a, lallai aikin babba ne, amma Allah ya fi shi girma. Kuma za ku yi mamaki, ana aikin makarantar nan har yau ni kaɗai nake yin ta, har yanzu bata gagare ni ba, har yau babu mutum ɗaya da ya saka mana hannu. To ashe kaga kar ka ce ba zai yiwu ba, zai yiwu. Kuma ni da nake aikin nan har yanzu ban samu karaya a zuci ba. Kuma kar ka ɗauka wani multimillionaire ne, a'a, ba ma millionaire ba ne balle ya zama multi. Amma da ɗan abin da muke tsoruwuta daga ayyukan da muke muka sa izami, kuma Allah yana taimakon mu. Na karkace ba zai yiwu ba, zai yiwu, domin da sunan Allah ne ake yi, kuma insha Allahu kuma zai yiwu. Don haka danginmu mutanen Bauchi, ku masoyanmu ne, to ku taya mu da addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko maganan na sani ai.